الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna gode ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya nuna mana wannan rana na farko na wannan karatu namu na Ƙur'ani, wanda kamar yadda muke gani karatu ne muke so mu yi na gyaran Ƙur'ani, kuma muna so ne mu yi sauka. Amma before I proceed, ina fatan dukkan mu muna fahimtar Hausa, kan zo ta barin Hausa kuma akwai wanda baya ji. Idan dukkan mu muna fahimtar Hausa kuma muna magana da Hausa, so I think zan proceeding da Hausa. Idan akwai wanda baya jin Hausa, to za mu yi haƙuri mu yi Turanci. So in na ji shiru, wannan yana nuna cewa dukan muna jin Hausa kenan. Saboda haka, kamar yadda muke gani kuma kamar yadda kowa ya cika form, karatu ne wanda za a yi shi cikin shekara ɗaya ko kuma biyu ko uku ko huɗu. Waɗanda suka zaɓa su yi karatun nan izu 60 shekara ɗaya, za su yi kamar yadda muna da term ne guda huɗu, uku a kowane shekara: January, February, March, April term ɗaya, May, June, July, August term na biyu, September, October, November, December term na uku. So idan ka ƙirga za ka ga cewa kowane sati term yana da sati 16, amma mu sati 14 za mu yi. To a sati 14 ne za a yi abin da ake so a cimma na shekara ɗaya. Amma wanda suka shiga suka yi registering na grade 4, so waɗannan su za su ringa yin izu 15 ne a shekara. Kowane shekara za su yi izu 15. Shekara na ɗaya 15, shekara na biyu 15, shekara na uku 15, shekara na huɗu 15, wannan zai baka 60. Izu 15 ɗin nan za su yi shi ne a kowane term za su yi izu 5. Term na ɗaya izu 5, term na biyu izu 5, term na uku izu 5, wanda zai baka kowane sati za mu yi shafi 5 ne. A sati 10 mun izu 5 ɗin mu, sauran sati 4 da suka rage sai mu yi muraja'an wannan izu 5 ɗin. Ɗayan grade 3 su ne wanda za su yi cikin shekara 2 za su yi tilawansu na ƙur'ani da gyara na tajwidi. A shekara na ɗaya za su yi izu 30, a shekara na biyu za su yi izu 30. Wanda yake nuna maka cewa in ka haɗa izu 30 ɗin nan a term uku, zai baka izu goma goma kenan. Zai baka izu goma goma kenan. Saboda haka wannan yan grade 3 za su ringa yin ainihin na'am. In grade 3 za su ringa yin izu 10 kenan. Me yake grade nawa nake? Afwan, na fara da grade 1 ko? Afwan, sai grade 2, afwan, grade 2 su ne za su ringa yin izu 7, afwan, a kowane term, saboda za su yi shekara 3 ne. So in ka raba shi shekara 3 zai baka kowane shekara za a yi izu 20 kenan. Kowane shekara za a yi izu 20 kenan. Saboda haka idan ka raba 20 gida uku zai baka izu 7. Kowane term za a yi izu 7. Kowane term za a yi izu 7. Idan a kowane sati za su ringa yin a shafi 7 zuwa 8. Wannan shine abin da za su ringa yi. Haka grade 3 su ne za su ringa yi, za su yi a cikin shekara 2 za su ringa yin izu 10 kowane term, wanda zai baka shafi 10 kenan a kowane sati har sati 10.
Sai a yi muraja'a da sauran. Grade 4 su ne za su yi izu 60, wanda kowane term za su yi izu 20 ne. Wannan yawanci mutum ya riga ma wasu sun riga sun sauka, gyaran tilawa kawai za su yi. Saboda haka za a yi wannan karatu. So ya za mu yi karatuttukan nan? Karatuttukan nan za su zo ne ta hanyar Zoom da kuma hanyar WhatsApp. Kamar yaya? Za mu ringa shiga aji ranar sati da ranar Lahadi. Shi ne za mu shiga aji, sauran ranakun kuma za mu ba da karatu ne ta WhatsApp. Ranar sati ko dai ka shiga da safe ko da ka shiga da yamma. Ranar Lahadi ko dai ka shiga da safe ko dai ka shiga da yamma, duk wanda kake da lokaci. Amma za mu so ka shiga duka saboda ka gyara karatunka. Zan fara da misali in grade 1. In grade 1 a misali, kamar yadda muka ce za su yi izu 5 ne a term. Saboda haka kenan a sati muna so su yi shafi 5. Kan mu manta wannan ba haddan Qur'ani ba ne, tilawa ne za a yi da gyaran karatu. Saboda haka shafi 5 ɗin nan da za a yi covering, idan an shigo ranar sati da safe 6:30 zuwa 7:30, awa ɗaya. Da yamma 8 zuwa daga 8 zuwa 9 shine za a yi. Saboda haka idan an shigo, abin da za a yi shine za a karanta wa'innan shafi 2.5 ranar sati, shafi 2.5 ranar Lahadi. Wannan karatun da za a yi, za a yi karatu ne, ana karatu, ana maimaita, ana gyaran tajwidi, shafi 2 nan for one hour. Da yamma in baka samu shiga ba sai ka shiga da yamma. In ka samu shiga sai a ƙara shiga da yamma, a ƙara dandake wannan shafi biyu da rabin. Haka washe gari za a yi. So idan an yi sati da Lahadi an dandake su, to sai kowa ya koma tsakanin Monday zuwa Alhamis. Ba mu so ya kai Juma'a, Monday zuwa Alhamis kowa ya ƙoƙari sai ya ba da wannan shafi 5 ɗin based on lokacin da kake da shi. Amma alal aƙalla a lalace ka yi shafi ɗaya, ka buɗe Ƙur'anin ka ka karanto. Ya za ka karanto? Za ka ringa karantowa ne a misali yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi al-malik al-quddus al-aziz al-hakim. Bayan duk gyaran da aka maka a Zoom sai ka tura voice note, haka za ka karanta shafi ɗaya. In kuma kana lokaci za ka yi karanta shafi 5 ɗinka a lokaci ɗaya, sai ka karanta, sai a maka gyara. Sai a maka gyara, za a turo maka gyara. Idan an turo maka gyara cewa gyaran nan yayi, shikenan akwai sheet da za akwai daily report da za a tura a group, wanda za ka tura cewa karatun ka yi approving ɗin shi, saboda haka na rana a yi approving ɗin shi, ko kuma aya kaza shafi da kaza zuwa kaza an yi approving ɗin shi, saboda haka sai ka je gaba. Saboda haka a kowane sati haka abin zai kasance. Bayan an yi sati da Ladi an yi dandake wa'innan abin da ake buƙata a gama na wannan satin, sai kuma kowa sai ya je, saboda za a rarraba aji ne, kowanne aji akwai malamin da zai ɗauke su. Saboda haka sai ka je kuma ka samu malamin da aka haɗa ka da shi, sai ka karanto mai ko ka karanto mata wannan karatun ta WhatsApp. In ka karanto sai a ɗauki aya aya a maka gyara. In akwai gyara na tajwidi, maddi, gunna, makharij da sauran kurakurai za a yi maka. In an maka gyara ka gama gyara, daga nan sai ka je sai ka tura a group cewa gashi nan ka gama aya, ka gama kaza, kuma aya approving ɗin shi kaza. To haka za mu ci gaba da tafiya. Idan an kai sati na 10 kowa ya kai inda ake buƙata, daga nan sai a zo a yi muraja'a. Da aka yi muraja'a, za mu ringa yin sati kamar na sati ɗaya ne. Za mu ringa hutu kamar na sati ɗaya ne, sai a juya a yi wannan, sai a ci gaba. Saboda haka idan an gama term bai wuce sati ɗaya za a yi hutu, sai a ci gaba. Amma muna da hutu wanda su permanent ne, hutun goman ƙarshe na Ramadan da kuma hutun kowane sallah, akwai waɗannan hutun. Amma ban da su, duk term in ya ƙare za a yi hutun sati ɗaya sai a ɗaura. Saboda karatun Yawanci za ka nemi lokacin ka dai ka yi sati da ladin nan ne ake buƙatar ka shigo aji a tasa karatun tare. Saboda haka waɗannan su ne a taƙaice, wannan shine a taƙaice yadda karatun zai kasance insha Allah. So wanda ba su shigo ba, abinda za mu musu shine za mu tura musu recording su saurara. Saboda haka idan kowa ya fahimci yadda ake so, zan so kuma in dan ji karatun kowa saboda in ba kowa shawara. Wani zai iya zuwa ya zaɓa grade 4, yana so ya yi ne a shekara ɗaya, kuma a misali yana da lokaci, yana da komai. Amma ka ga na grade 4 ɗin na yawanci waɗanda karatun su ya ɗan nuna ne, ɗan gyararraki ne da ba za a rasa ba, da wasu ɗan bayanai da za a musu na wasu khususiyat na Hafsu an Asim tariqar Shatibiyya, inda yawancinmu da ka ƙira'an Hafsu, ƙira'an Asim muke riwayar Hafsu tariqar Shatibiyya ba tariqar Tayyiba ba. So ɗan gyararraki za a musu da kuma su gane wasu khususiyat, sakta da Hafsu yake da shi, irin gurin su wa qila man raq, irin da su sauran guda hudun, kalla bal rana bisa za a sakta. Sannan kuma irin wuraren da Hafsu yake da fuska guda biyu, irin kamar Allah alladhi khalaqakum min du'fin thumma ja'ala min ba'di du'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin du'fan wa shayba, wanda zaka ga cewa kai kana karanta shi ne da Allah alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala da fatha, wanda kuma riwaya ce ta qira'a ce ta Asim, riwaya ce ta Hafs. Saka in grade 4 karatun su kamar yadda kuka gani karatu ne mukaththaf, za su ringa yin izu 2 ne kowane sati, kowane sati za su yi izu 2. So kaga cewa kenan kullum mutum zai ba da rubu'i ɗaya, Monday ka ba da rubu'i ɗaya, Talata rubu'i ɗaya, Laraba rubu'i ɗaya, Alhamis rubu'i ɗaya, afuwan na ce rubu'i, nusufi kai, za ka ba da nusufi ɗaya Monday, nusufi biyu, nusufi na biyu, nisfi na uku, nisfi na huɗu, sai ya baka izu 2. Kenan za su ringa yin juzu'i a ɗaya ne kowane sati, juzu'i ɗaya a kowane sati. Sai da haka suna su karatun da wannan. Saboda haka by the end of the wannan zai kasance sun haɗa wannan by sati 10 sun yi juzu'i 10, wanda shine izu 20, sai kuma muraja a cikin sati 4. Saboda haka wasu na ga sun zazzaɓi grade 4. So shawarar da zan ba da, idan ka san cewa ba ka ɗan yi ƙwari ba ne, wannan ajin zai ɗan ma tsauri, saboda yawanci ba za a tsaya ana yin ƙananan ƙananan gyararraki ba. Wannan shi ne. So yan grade 1 za a fara kamar yadda na yi bayani, 2 su ma za su fara kamar yadda na yi bayani, 3 su ma, kowane aji dai daga farko za a fara, amma saurin kowane aji daban-daban ne, saurin kowane aji daban-daban ne. To wannan shi ne. Saboda haka idan muna da tambaya za mu iya yi. Kamar yadda da na fara karatu, da na fara bayani, wanda suka shigo na tambaya idan akwai wanda bai jin Hausa za mu iya koma Turanci. Duk da idan mutum bai jin Hausa ba wani matsala, za a yi Turanci da shi a ci gaba da bashi instruction da sauransu. Idan kuma mutum dama yawanci dai kusan dai Hausa dai na ga an fi wannan yasa ma na fara maganar da shi. So wannan shine a taƙaice yadda karatun zai kasance. Karatun nan ba hadda ba ne, bai kamata a zama ana zuwa a ce mutum bai yi ba, ba hadda ba ne. Mun yi hadda, alhamdulillah, mun samu wanda suka haddace Qur'ani kuma suke tilawa a hannunmu online haka, sun haddace Qur'ani, sun haddace shi Bakara zuwa Nasi, alhamdulillah. So mun ga challenges ɗin da muka samu na hadda, ɗalibai da an fara su gudu, wani kafin izu 10 ya gudu, wasu kai 20 su gudu, saboda hadda ba is not easy. To amma kuma sai muka lura cewa to mutane ko ba da haddan ba ma suna kuskure a Ƙur'ani, kuma karanta Ƙur'ani da kuskure sabon Allah ne, Allah ba zai yafe maka. Saboda haka babu kyau karanta Ƙur'ani babu wannan. Saboda haka ka haddace Ƙur'ani da kuskure, wannan babban kuskure ne.
Haddace Qur'ani da kuskure, wannan kuskure ne mai girma. Saboda za ka ga wani ya haddace Qur'ani amma yana karanta shi sai a hankali. Za ka gwanda a ce ka iya karanta Qur'ani ka haɗu da Allah lafiya ko da baka haddace shi ba. Amma ka san kana karanta Qur'ani ba makharij, ba sifat, ba madda, ba gunna, baka ma san ƙira'ar da kake ba, baka san riwayar da kake ba, baka san dariƙar da kake yi ba, yau ka kwashe can guji baka kwashi nan. To wannan kuskure ne mai girma, kuskure ne mai girma. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa hadisin Imam Bukhari inda Uthman bin Affan ya rawaito, sai khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa wanda suka fi a cikin su ne wanda suka karanta Qur'ani kuma suke aiki da shi. Imam Bukhari da Imam Muslim sun rawaito a cikin sahih ɗinsu, wanda hadisi ne muttafaqun alayh, cewa al-mahiru bil Qur'ani ma'a safaratil kiram al-barar, wanda ke karanta Qur'ani kuma ya iya Qur'ani, ya zama gwani, ya iya shi sosai da sosai, to wannan yana tare da manya-manyan mala'ikun nan da ake aiko ma mutane. Manya-manyan mala'ikun nan su ne suke tare da shi, suke tare da shi ko da yaushe. Wanda wallazi yaqra'uhu wa yatata'atu fihi wa huwa alayhi shaqqun lahu ajran, wanda yake karanta Qur'ani kuma yake ta ƙoƙarin karanta, ya ja nan jan ta ja shi, yana ƙoƙarin sai yayi da kyau, shi kuma yana da lada guda biyu, ladan karanta Qur'ani da ladan kuma wahalan nan da yake sha. Saboda haka babu asara a cikin koyon Qur'ani, babu asara a cikin koyon Qur'ani. Qur'ani za a karanta shi ne daga tsumman goyo zuwa mutuwa. Bai kamata kuma a karanta shi ba daidai ba. Imamul Jazari yake cewa bal akhdhu bit tajwidi hatman lazim, karatu da Qur'ani dole ne. Malam yujawwidu al-Qur'ana athim, wanda bai yi Qur'ani karatu da tajwidi ba yana sabon Allah. Bi annahu bihi al-ilahu anzala wa hakaza minhu ilaina wasala. Saboda Allah haka ya saukar da Qur'ani da tajwidi, kuma haka aka dinga kawo mana daga sahabi zuwa sahabi, daga sahabi zuwa sahabi. Saboda haka wannan shine a taƙaice. Saboda haka zan fara, in na kira sunan ka lala sai ka buɗe mic, ko na sunan sai ki buɗe mic, sai in ji grade ɗin da kika zaɓa, kuma sai mu ɗan yi gwaji ɗan kaɗan. Na'am. Zan fara da A, zan fara da A, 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 zan fara da waɗanda suka fara shigowa, amma da A. Zan fara ga wani suna nan Aisha. Tana jin mu?
Grade 4 zan yi.
Grade 4, masha Allah. Amma kin taɓa yin saukan Ƙur'ani ne?
A'a.
Ba ki taɓa sauka ba?
Mm.
Okay. Amma kin taɓa karanta Ƙur'ani ke da kanki daga farko zuwa ƙarshe?
Eh.
Okay, masha Allah. Kuma kin yi karatun tajwidi?
Eh.
Okay. To bari in buɗe Ƙur'ani sai in ina so da Allah za ki ɗan karanta mu ne kawai. Zan buɗe Ƙur'ani sai ki ɗan karanta mu ko da huɗu ne.
To.
Kin fahimta?
Eh.
Ana ji na? Okay, barakallahu fiik. Okay, gashi nan bari in sharing screen. Ana gani?
A'a.
Ana ganin Ƙur'ani nan da nake sharing? Aisha tana gani?
Eh.
Okay, masha Allah. To, okay. Dan karanta daga farkon shafi na muje, dan ku da karanta daga farkon shafi na muje. A'udhu billah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن
أعثرنا. أثرنا.
أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون أمرهم بين أمرهم فقالوا ابنوا عليهم
يتنازعون بينهم. إذ يتنازعون بينهم.
إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا.
بارك الله فيك يا إساء. بارك الله فيك. Sai dai akwai aiki a tajwidi insha Allah. Wannan ba matsala. Akwai ƙa'idojin da za mu baku na fahimtar mudud cikin sauƙi da fahimtar izhar da idgham da sauransu ba tare da shika sha wuya ba. Gurin fahimtar yadda ake jera fatatain da kasartain da wannan a Qur'ani, za ka gane in an raba fataha da fataha da fataha meye ma'anan shi. Kamar yadda muke gani a nan a misali, za mu zo mu yi bayani nan gurin a misali, za ka ga cewa nan fata kasratain ɗin a rabe yake, ko ba haka ba? So idan an haɗa shi me ma'anan shi? In an raba shi kuma ya za ka karanta? Fatatain ɗin nan za ka gan shi a rabe yake shi ma, za ka ga in an raba shi me za ka yi, in an haɗa shi me za ka yi. Idan kuma me ƙa'ida guda ɗaya na gane madda, saboda na ga baki wani madda ba, kawai kin tafi karatun ne haka. Da gurin al-ikhfa'u shafawi ana yawan kuskure, duk wannan mun zo za mu yi su. Ina fatan ina ga kamar za ki iya grade wannan 4 ɗin insha Allah. Ga wata Amina, afwan. Salamu alaikum. Za ta iya buɗe mic?
Wa alaikum salam.
Na'am. Wani aji zaki?
Grade 4.
Masha Allah. Dan karanto min nan gurin mutum. Karanto min nan. Karanto.
ولو رحمناهم.
Walau. Walau.
ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر.
رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا. نعم.
من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
بارك الله فيك. Kusan ke ma ɗaya ke da wata ta gama karatu, sai dai ke cikin gudun haɗa baƙinki ba ki kai ta sauri ba. So amma ina ga ke ma za ki iya grade 4 ɗin insha Allah. Ga Fatima. Fatima tana ci.
A'a,
Na'am, wani grade zaki?
Malamin grade 1 zan yi.
Grade 1, masha Allah. Grade 1 ina ga, amma kin iya haɗa baƙi ko?
Ah, kai yana wuya.
Na'am?
Ba sosai ba dai.
Ok, ba sosai ba. To zan iya ɗan bari mu koma gani. Ki ɗan gwada haɗa wannan baƙi mu gani. Um, ɗan gwada karanta nan gurin. Nan farkon shafin nan mu gani.
ليوم آتٍ.
Na'am, liyawmin.
يوم عظيم.
Azim.
يوم عظيم. يوم يقوم الناس لرب العالمين.
Muje. Kalla.
لا إن كتاب
Okay, barakallahu fik. So, dole dai in dai an zage damtse, wannan abu ne mai sauƙi insha Allah. Idan an bi duk ƙa'idojin da aka ce mutum ya bari ya shigo, in yana da lokaci ya shigo duka so hudun a sati, ya shigo sati da sati, safe da yamma, ya shigo Lahadi safe da yamma, sai kuma ya ƙoƙari ya saurari karatukan da aka turo, sannan kuma in dai zai daddaka yadda ya kamata, insha Allah zai zama abu ne mai sauƙi tun daga farko za a fara. Babban abu dai, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da Allah ya fi so shine adwamuha. Aikin da Allah ya fi so shine wanda za a dawwama ana yi, ba kawai ka zo ba da ka yi wata ɗaya biyu sai ka ce kai na samu na sallah, sai ka gudu. In ka yi dedicating lokaci sai ka ga cewa shekara biyun da ka sa ko uku da ka sa sai ka wuce. Shekaran ka nawa yanzu tuntuni baka yi ba, amma yanzu ka sa lokaci sai ka yi ka wuce gurin. To dole sai an yaƙi da shaidan, in dai aka tsaya za a yi insha Allah. Barakallahu fikum. Na'am, ga Hajiya Amina, za ki iya buɗe mic ɗinki?
Okay, na'am malam.
Wani izu, wani grade za ki yi?
Four.
Grade 4.
Eh.
Masha Allah. To, ko za ki ɗan karanta mana nan? Na'am.
To, dama na mal to mal ka san akwai matsalan gani, ni na ɗauki Alƙur'ani wani page ne.
Okay, ayya, afwan. 166.
Okay, Suratul Kahfi ne?
A Araf ne. 166.
160.
166, 166. Farkon shafi.
Araf.
Na'am, 166.
Okay, to farko 151 ne a nan ma.
151 kuma.
Ba nawa ne? Eh, na buɗe.
Ba farkon sura na buɗe ba, 166 zaki buɗe. Daidai 166 sai ki Sai ki ka 1
Oh, number 16. Okay, aya
aya
166. Oh, to.
Shafi na 166 zaki buɗe, sai ki karanta shi farkon shafin shi.
Ka ce aya 1 farkon page 166 ne aya.
Page 166, ayan farko a shafin kawai ki fara. Now. Page 166.
Okay, to Bismillahir Rahmanir Rahim.
Now.
Okay. Alif Lam Mim So
Allah al-musta'an. Ba 166 bane wannan. Cewa ne ki buɗe, muna gwada muna so mu gwada kawai karatun ki ne.
wannan
166, ayan farko a shafin, ba farkon sura bane.
Page 166. To.
I can see Olabisi Babalola. Lola. I don't Olabisi, I don't know if you understand you can
Wa iza Iza ja'atuhum.
Assalamu alaikum. Sorry, that's the name that my Zoom has.
Okay, Okay, afwan.
But I will change it, sir.
But can you speak and do you understand Hausa?
I'll change it, inshallah.
Do you understand Hausa?
Yeah, sunan da Zoom na registration kenan, amma zan canza insha Allah.
Ah, to shi kenan. Magana kuma you are lost. Na'am, muje.
Okay.
Na'am.
Fa iza ja'at shine ko?
Na'am. Na'am.